Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kullum mutanen nan ba sa iya fito da wani abu wanda talaka zai ji a ransa cewar ya ji daɗin wannan magana.
Dukkan abin da muka ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne, mun san cewar abubuwa ne na tafiya.
Na rushe majalisar zartarwa ta, wato supervisory councillors and advisors.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wata majiya daga hukumar EFCC ta shaida wa BBC cewa babban dalilin da ya hana tsohuwar ministar jin kai Hajiya Sadiya Umar Farouq halartar gayyatar da ta yi mata shine rashin lafiya da tsohuwar ministar ke fama da ita a yanzu haka. A cewar majiyar, tsohuwar ministar wadda ake zarginta da hannu a badakalar halasta kuɗaɗen haramun na sama da naira miliyan 37,000 ta nemi EFCC ta ƙara mata lokaci zuwa wata rana ta daban. Rahotanni dai sun bayyana cewa jami'an hukumar ta EFCC sun shafa tsawon sa'o'i suna dakon isowar Hajiya Sadiya, amma har lokaci ya ƙure ba su ga tsohuwar ministar ba, kuma ba tare da samun wani bayani daga gare ta ba kan dalilinta na gaza bayyana a hukumar. Idan za a tuna dai, hukumar EFCC ta gayyaci Sadiya Umar Farouq ne domin ta yi ƙarin haske game da zargin halasta kuɗaɗen haramun a ƙarƙashin shugabancinta, wanda tun a makon jiya ta fitar da wata sanarwa wadda a ciki ta musanta hannu a badakalar da ake zargi tare da ikirarin cewa kwata-kwata ma bata san ɗan kwangilar da rahotannin ke cewa hukumar EFCC ta kama a binciken da ta yi dangane da wancan batu ba. Batun zargin cin hanci da rashawar dai shine ya sanya har yanzu wasu 'yan Najeriya ke jefa ayar tambaya a tsakar gidan gwamnatin APC, wanda masu koke da muryar talaka irin su Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga ke cewa har yanzu babu wani ci gaba da gwamnatin jam'iyyar APC ta kawo, illa ma dai zargin mayar da hannun agogo baya.
Kullum mutanen nan ba sa iya fito da wani abu da za su fito su faɗa wanda talaka zai ji a ransa cewar ya ji daɗin wannan magana. Kullum abubuwan da ake faɗa sai dai a dinga faɗar abin da za a ɗaga wa talaka hankali. Yanzu ka duba abin da mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake faɗa, ya dace ka fito ka nuna cewar ka ji daɗi da aka fito aka ƙara wa talaka kuɗin mai. Wannan ta nuna cewar gaba ɗaya taswirar jam'iyyar APC ba a gina ta domin a fito a jikan al'ummar Najeriya ba. Abin da isa muke ƙara nuna wa talakan Najeriya, ka fito ka fitar da rai daga rahama ga wannan jam'iyyar da ta fito take mulkarka a matakin ƙasa. Yanzu idan ka fito ka duba, tun da aka fito ake tarihi a jihar Kano, ba a taɓa yin gwamna mai imani da jin kan al'umma irin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba.
Wai wancan batun da kake yi, anya laifin mutum ɗaya sai a ce ya shafi jam'iyya gaba ɗaya?
Duk abin da ka ji mutum ɗaya ya fito ya faɗa a cikin jam'iyyar APC, gaba ɗaya duk tunaninsu kenan. Babu yadda za a yi ku fito ku dinga mulkar al'umma maimakon a ce sauƙi ake samu, amma kullum talaka sai dai ya dinga tsintar talatarsa a Laraba.
Hanyoyin da aka bi ba ku gamsu da su ba ne?
Babu wata hanya da aka bi, duk wata hanya da kaga an bi hanya ce wacce za a fito a takure al'umma. Duk wanda ka gani a Najeriya a cikin damuwa yake. Kullum talaka ba a fito da wata hanya da za a fito a sama masa salamar rayuwa. Kullum abin da zai fito ya daga hankalin talakan Najeriya shi ake yi. Amma duk da haka waɗanda suka fito suke ne taimakon mutane kalilan ne a cikin wannan tafiyar. Kaga al'ummar Najeriya suna yin alfahari da mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Al'ummar jihar Kano suna alfahari da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Al'ummar karamar hukumar Gwale suna alfahari da mai girma Alhaji Garba Ibrahim.
Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, kuma da yake babban abin dako a siyasar Kano bai wuce hukuncin kotun koli ba, da nan ba da jimawa ba kowane ɓangare zai san makomarsa. Gabanin wannan lokaci dai, bisa al'ada dukkanin ɓangarorin biyu, wato jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, na ci gaba da nuna ƙwarin gwiwa, wanda ko a wannan rana an jiyo wani taron addu'a da Honorable Murtala Husaini Mai Kifi ya shirya a yankin karamar hukumar Kumbotso domin dai samun nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma yayin wancan taro an jiyo Hajiya Fati Talawa na wasu jawabai.
Wannan gayya da mai kifi haɗa, wallahi abin ya bani mamaki. Tun da nake ake haɗa addu'o'i nake zuwa nake ziyara, ban taɓa ganin addu'a da aka haɗa ɗan adam makaranta Qur'ani, inda aka haɗa malamai sun fi 100, kowa karatu yake na Alƙur'ani, ga katon ragonsa ya siyo, ga abubuwa an rarraba mana. Na rantse da Allah da Annabi, abin da wannan yaro yayi babu abin da zamu ce da shi sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bawa Nasiru Yusuf Gawuna nasara a wannan kotun za a je. Allah dan girman ka, Allah dan zatin ka, Allah dan darajar ka, Allah ka ba mu nasara. Wa'annan masu rushe rushen, masu rushe kayan mutane, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen masu rushe rushe. Murtala Sule Garo, Ubangiji Allah da shi da gwamnansa da mataimaki, Ubangiji Allah ya ba su nasara. Allah ya sa, Ubangiji Allah ya sa su zo su taimaki mutanen da suka tsaya suka jajirce, suka tsaya tsakaninsu da Allah, suke APC tsakaninsu da Allah, ba wa'anda ɗan riga da sati wa'anda ba su yi wahala ba, a ce kuma yanzu su za a ɗauko a ce su ne mutane. Kuna gani dai babu abin da mu gani akan nan ba, wulaƙanci iri iri, babu wanda cikakken ɗan APC bai gani ba. Amma muna kira da wa'annan manyan namu, duk wanda isa ni dan Allah dan Annabi, inda aka magana za a tace a rege a tankaɗe, dan Allah dan Annabi ayi. Wallahi ni ina goyon baya, ina goyon baya, ina goyon baya. Allah ya taimaki Gawuna, Allah ya taimaki shin ne uban gayya, uban taro, Ganduje gandun aiki da shi da matarsa.
Hajiya Fati Challawa kenan, 'yar siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma irin wannan ce ta sanya Najashi M Sale Karwai shi ma ke cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, la'akari da nasarar jam'iyyar APC a kotun tribunal da kuma kotun ɗaukaka ƙara.
A alal hakika babu abin da zamu ce wa Allah sai dai mu ƙara godiya ga Allah a bisa nasarori da muka samu a kotu ta farko da kotu ta biyu, kuma na tabbata insha Allahu da yardar Allah kotun ƙarshe ma za ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin nasara ta mu ce da yardar Allah.
Ina ƙwarin gwiwa yake?
Ƙwarin gwiwa shine idan ka duba fuskokin mutanen nan zaka ga alamun cewa sun tafi, babu su, ba labarin su, domin dukkan abin da muka ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne, mun san cewa abubuwa ne na tafiya wanda gwamnati ta zo da yardar Allah ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Amma baka ganin duk inda shugaban ƙasa zai sa kafa sai da shi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf? Anya baka gana ko wata a ƙasa?
Ina, ai mu wannan abin ko gezau. Ai a jiya ma mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Galadima Sule Garo, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kuma tabbatar mana cewa sun zo Kano da yardar Allah. Dan jam'iyyar APC ije i ci gaba da addu'a kawai, APC ta tabbata ita ce a ƙasa, ita ce a jihar Kano da yardar Allah.
Wai fa tsohon gwamna aka jiyo shugaban jam'iyyar APC na riƙo Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cewa ku duba sabon wata wai na yin azumi domin wai gwamnati ta tafi.
A'a, ai sabon wata da aka ce a duba, ai zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, shine yau kuma shine gobe da yardar Allah Abba ya gama. Mu kuma a karamar hukumar Bunkure APC uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, domin 'ya'ya ne na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin Ganduje dan Bunkure ne, domin ya
ɗauki gaza kawo kujerar wannan yanki.
Dukkan kyala wannan, kowa ya ga abin da aka yi a Bunkure.
Me aka yi?
Ka ci baka ci bane aka ji, saboda mu ne.
Kuna ina kan ta faru?
Bin mu suka ai mutanen kowa ya san irin su, ai sai a hankali yan Kwankwasiya, ai sun tafi sun gama Alhaji.
Ba ƙarfi suka fi ku ba?
Ba wani ƙarfi Ina, farfaganda ce kawai.
yawan jama'a.
To ba gashi kuma alama ta tabbata ba, gashi Mariya ta zama minista yau a birnin tarayya, ita ce.
Ka ganin wannan wata alfarma ce ta wani
Ba magana alfarma, ka bannin isar da sakona na ciyaman. Ciyaman ya ce ayi wa kowa da kowa na Bunkure fatan alkhairi, Gawuna ya shigo da yardar Allah.
Najashi M Sale Karwai kenan daga APC karamar hukumar Bunkure. To amma duk da wannan batu na ahalin jam'iyyar APC, a gefe guda mabiya jam'iyyar NNPP irin su Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu da ke zaman sarkin yaƙin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf na cewa har kwanan gobe ruwa na maganin dauɗa, dangane da ci gaba da gudanar da addu'o'i na tabbatuwar nasarar jam'iyyar NNPP a gaban kotun koli.
Wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna mai kishin talakawa, mai son al'ummar jihar Kano. Wannan abu da muke ta ji a gari, kowa ya san cewar da yardar Allah Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamnan jihar Kano. Kada al'ummar jihar Kano, wayannan 'yan propaganda sun cika gari suna ta ruma suna ta ruba, kada wanda ya saurare su, abu suke yi wanda sun san cewar ba su da wani tunani illa kawai su tada hankalin al'ummar jihar Kano. Mu mun san da yardar Allah Abba Kabir Yusuf shine jagoran jihar Kano, kuma shine wanda al'ummar jihar Kano suka zaba. Abin da nake roƙon al'ummar jihar Kano da su tayi tsaye mi ta addu'o'i, mi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan, ita ce jagorancin tafiya al'amuran mu, kuma mun dogara ga Allah, mun dogara da wannan addu'a hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan kalamai naka kuwa ba sa nuna cewar kun karaya da ita wannan tafiyar kamar yadda su suke ganin cewa su ne da nasara?
Babu wata karaya, su ne ma suka karaya suke ta propaganda. Ka san Abubakar Sabo, barin gaya maka, wayannan mutane sun cika gari da propaganda. Duk wanda ka gani sai ka je yana Allah sarki, Allah sarki. Mu mun san kuma da yardar Allah su ne. Wani ma da ya tashi ma propaganda ma da muka ji shi a social media, wai ana taro mai girma gwamna, wai wani ya zo ya raɗa ma a kunne, wai sai ya kama kuka. Already kama an saukar mar da wahayin cewar Abba Kabir an sauke shi daga kujera ta mulkin jihar Kano. Wannan abu suke yi na yan propaganda, kuma su je za su gani a kansu in Allah ya yarda. Gawuna is go, ba ma is coming ba da suke cewa, is go ma shi insha Allah.
Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu kenan, lakabin sarkin yaƙin gwamna Abba Kabir Yusuf. Sai dai kuma a wurin 'yan jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Dan Zaria na cewa mamaki ya kama shi dangane da wasu abubuwa da gwamnatin Kano ke aiwatarwa.
Ban yi mamaki ba jin jawaban da mai girma gwamna ya yi lokacin da ake 1 ga wata ko sabuwar shekara. Amma dai ga zargin da muke yi da abin da mai girma gwamna zai faɗa, ya Allah ko rubuta masa ake ko labari ake bashi, amma akwai mamaki da mai girma gwamna wanda ke jagorantar gwamnan jihar Kano. A ce za a zo ana mai da magana irin ma'aikatan gwamnati wanda a lokacin mai girma gwamna tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar da abubuwa na ci gaba da more rayuwa. Amma mai girma gwamna, lokacin da ka zo, zargin da muka yi, ita gwamnatin daman daga farko shi wanda yake da siyarin gwamnatin ko kuma wanda muke zargin shi ne ma gwamna na biyu, wato ya ce sun shigo gwamnati a fusace. Tunda an zo a fusace, kaga kenan ba za a duba komai ba.
Wai me suka taba wa'anda a baya gwamnatin ku ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi na more rayuwa, kamar da mene?
Yayi magana akan gidan ruwa, yayi magana akan harkar ilimi, yayi magana akan ƙananan hukumomi, yayi magana akan kuɗaɗen yan fansho. Duk waɗannan abubuwan da ya faɗa ga baki ɗayan ka auna, zaka cewa ai shi jagorar da ya jagoranci gwamnati a wancan lokacin, wato tsohon gwamna, wato tsohon sanata, mutum ne wanda duk waɗannan abubuwan da kake faɗin ma na ƙasa aka samu daga wajen muke zargin an samu. Amma da ka zo, maimakon ka duba kurakuran da yayi ka gyara, baka yaka ba. Yanzu ɗauki abubuwan da muke ƙara jaddadawa Allah godiya, Allah zai tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama a wannan gwamnati. Yanzu abin takaici, yanzu nan daga hanyar nan da ta taso daga gidan Murtala inda an kaddamar da waɗannan manyan motoci, wannan manyan motocin fenti aka yi musu. Lokacin da mai girma gwamna tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo, motocin nan fentin su mai kyau.
Wai ana ganin lokacin da shi tsohon gwamna yake, wai ana zargin motocin ma kwashe su aka yi aka kai su wani waje aka ajiye su, sai da a ga ɗaiɗaiku a wajen 'yan uwa ko kuma na jikin gwamnati.
To in ku har wannan magana ta kana, me dalilin tunda sun san suna zargi ne da suka zo su kwaso su ta wuce?
Amma me zai hana a yaba musu tunda sun zo suna gyara ga misali domin amfanin al'umma?
Barka ji Abba, babu wani abu da za a yi mana na alayi. To ina son jawo hankalin mai girma gwamna mai zuwa cikin kudurar Allah nan da lokaci kaɗan. In an zo a kafa kwamiti mai kwari, wannan fentin a nawa aka yi kuma su suka yi.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, jigo a gidan siyasar tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Kuma wala Allah hakan ce ta sanya muka jiyo matashi Abba na Annabi na wani zabari ga Honorable Abba Latas Tukuntawa zuwa tsakar gidan jam'iyyar APC, la'akari da ta gomashin alkhairin da yake saukewa al'ummar karamar hukumar birni.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC ya shirya tsab, ya siya ankonsa, ya ɗinka da hularsa da komai, kuma banda hayaniya, banda tsokana, banda wasa da mota, banda wasa da mashin. A siya nama, a ci kaji, a ci abinci a ƙoshi, har ɗan adawa ka gayyato shi ka taimake shi, domin mu jam'iyyar APC Allah ya mana liɗifi, ba ma da baƙin ciki. Shi yasa ba ma da ƙudurin idan mun zo mu je mu ruguza wa mutane kasuwanci, mu ruguza musu dukiyoyi. Wasu sanadiyar rusau ɗin nan da aka yi musu a baya haka suka yanke jiki suka faɗi, wasu paralyze ya kama su. Da izinin Allah, alfarmar Sayyidin Sadati, Gawuna idan ya zo za a rage muku raɗaɗi kuma za a dawo muku da wuraren ku bi izinin Allah.
Wai ba ku fahimci kalaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wanda ya ce ku duba watan da za ku ɗau azumin siyasa?
Da izinin Allah a cikin satin nan za mu samu nasara, za a yanke hukunci. Da wannan nake kira ga dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC, banda faɗa, banda hayaniya, duk wani wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba mai amfani a gayyato shi ya dawo jam'iyyar APC. Ba ma kin kowa. Yanzu kaman wannan bawan Allah, haziki kuma adali kuma kamili, mutum mai nutsuwa, Abba Latas Tukuntawa, ya kamata a ce jam'iyyar APC ta gayyato shi. Ina kira ga mai girma shugaban jam'iyyar APC na Kano, Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki, du Allah du annabi ka gayyato shi ku zauna, domin yanda yake Kwankwasiya hidima wallahi ba da can ya dace ba.
Abba na Annabi, matashi a jam'iyyar APC. To amma za a iya cewa waɗannan kalamai ba su karɓi ba, musamman a wurin 'yan siyasa irin su SA Kyauta Rodi ɗan Agundi, wadda ke cewa ayyukan da wakilan jam'iyyar NNPP ke yi ya sanya suke ganin kwalelan kare da hantar kura. Domin kuwa Honorable Sagere Ibrahim Koki ya ciri tuta a yankin ƙaramar hukumar birni.
Abin da ya yi, Abba, ya kamata a fito a yaba wannan dan majalisa, wannan tauraron municipal. Tun da ya sauka municipal ta haske a jihar Kano, domin jiya ya tara mata guda 1000, ya ba su jari, ya ba su tallafi, ya ce su je su dogara da kansu. To daman shi Ibrahim Sagir Koki duk mazaɓin nan 13 na municipal, wani gurin ya kafa borehole borehole, wani gurin ya saka musu transformer transformer.
Wani gurin ya je ya musu gyaran ban ɗaki da tsakar gida, wani gurin ya tara yara ya koya musu training ɗin kwamfuta, ya raba musu kwamfuta.
Wai wani sai ce duka a watannin da ya kwashe wannan abubuwan da ana ganin wanda ya gabace shi ya yi duk wannan abubuwan da yake faɗa, kuma har da titina da ya kewaye Sharaɗa da ita.
To ai baka sani ba, shi wanda ya tafi wallahi bai yi irin aiki irin wannan tauraron municipal.
Ana jiyo 'yan Kwankwasiyar suna maganar cewar falle ɗaya zai wai saboda wala Allah baya shiga abubuwan da suka shafi tallafawa al'ummar ƙaramar hukumar birni.
Wa ya gaya maka? To duk wanda ya gaya maka, Ibrahim Sagir Koki da kake gani ya ɗebi 'ya'ya ya biya musu karatun nosin a makarantar nan Nafisa College.
A wace mazaɓa?
A mazaɓa 13 nan ta municipal, ba inda bai ɗau ɗan mai karasa ɗan mai yaro
ba. Ji iyaye na yabawa ba na cewar an wa 'ya'yansu.
Ai mu ne iyayen mu za mu fito mu yaba.
La'alla ke saboda jam'iyyar ku ɗaya.
Dan Allah ka dakata ɗan jarida, in aika da saƙon da nake son aika. Ba dan ɗan jam'iyyar mu ɗaya ba, ni kana ganin duk wanda bai fito ya taimakawa mai girma lu'ulu'un gwamna da zinaran dubuti ba, wa kaga zan zo in yaba?
Hajiya Kyautar Rodi ɗan Agundi kenan, hadima ta musamman ga gwamnan Kano. To amma kalaman Shamsu Garba Beci cewa yake tun da dai ta bayyana a sarari tun a lokacin zaɓe, ya zama wajibi su sake kira ga mabiya jam'iyyarsu ta APC.
Muna taya al'ummar jihar Kano murna dangane da wannan nasarar da ta tunkaro mu gadan-gadan, nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, nasarar Murtala Sule Galadima Garo, nasarar kowa da kowa mai son ci gaban jihar Kano da al'ummar Kano da zaman lafiya da ayyuka da walwala. Dole ne mu taya al'ummar jihar Kano wannan nasara tunkaro mu da gadan-gadan. Gab Nasiru Yusuf Gawuna yake da tabbata cikakken gwamnan jihar Kano da izinin Allah.
Gab kuke kira, su kuma a gefe guda suna cewa abubuwan da suke yi wa al'ummar jihar Kano, al'ummar jihar Kano suna ta maraba da su.
Ja'in magana ce tsakanin gaskiya da ƙarya. Mu mun riƙe gaskiya, kuma duniya ta shaida cewar tun farko mu muka ci zaɓe, suka ce gashi gashi, aka bi hanyoyin da za a bi, yanzu gaskiya ta tabbata. Allah mun gode ma da wannan nasarar da ta tunkaro mu gadan-gadan. Mu mun yi ta farko, mun yi ta ɗaya, ga ta biyu nan, gari ya haske ya lumana, mutane ana taiwa Allah godiya saboda nasarar da muka samu.
Amma fa watakila mutane za su yi mamaki, musamman al'ummar jihar Kano, shekarar ku 8, amma anya a ce kuma watakila wata jam'iyya ta yi muku abin da ba shi kenan ba.
Ja'in zaɓe fa mu muka ci, kuma magana da kake
Ko dai ba ku yi wa al'ummar Kano abin da suke da.
Al'ummar Kano ai su ne alƙalai. Al'ummar Kano Nasiru Yusuf Gawuna suka zaɓa. A nan gurin zan yi amfani da wannan damar in yaba wa Alhaji Mas'udu Jafaru Dan Maliki saboda mukami da ya samu na Auditor General na kasuwar Singa. 'Yan Singa, mu ne muku godiya bisa fatan alkhairi da kuke wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mun gode, Allah saka da alkhairi. A nan gaba kuma bisa addu'o'in da Alhaji Mas'udu kake sa ake duk mazaɓun nan guda 11 da ayyan yanke yanken da ake, to kai ma Allah ya saka ma da alkhairi. In Allah ya da gwamnatin nan komai da ku za.
Shamsu Garba Beci kenan, wanda yana waɗannan kalamai ne a gabar da aka jiyo Honorable Mu'azzami Ibrahim Mabo na ci gaba da sauke kabakin alkhairi ga marayu da marasa ƙarfi, wanda ko a wannan rana an jiyo wannan gidauniya a gidan Hajiya Jamila Sunusu uwar marayu na bayar da tallafi ta hannun matashi ɗan na Audu gidan shanu.
A madadin shugaban ƙungiyar Gawuna Haskom, sannan shugaban jirgin taimakon marayu Alhaji Ibrahim Mu'azzamu Mabo, wannan jirgin gashi ya sauka a gidan wannan baiwar Allah Malama Jamila, wanda tun daga lokacin da mijinta ya rasu ya ban mata waɗannan ƴaƴan, gashi abubuwan da take babu wani abu wanda yake dafa mata ko abin da ya kama da haka. Gaban gidanta ya zube, suna cikin kwana na kunci da baƙin ciki da zulumi. To amma yanzu wannan jirgin na Ibrahim Mu'azzamu Mabo ya ce ba za a bar gurin nan ba, wannan baiwar Allah sai an gina mata wannan gurin nata, an ajiye bulo guda 500, an kawo siminti, sannan kuma an taimake ta akan harkar yaranta, musamman abin da ya shafi harkar makaranta. To wannan a madadin shi jagoran wannan jirgi Ibrahim Mu'azzamu Mabo ya ce mu zo mu kawo miki wannan saƙon, domin waɗannan abubuwan an jima ana bincikawa loko da sako domin a zaƙulo marayu waɗanda suke a cikin wani yanayi, domin wannan bawan Allah ya ɗauki gabaran zai dinga taimakon marayu. Daga nan ba a san lokacin da za a daina wannan abun ba, domin dama aikinsa ne, kullum a cikin wannan hidimar yake, kullum a cikin wannan kwance tashin yake yi. Don haka babu abin da zamu cewa wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin duk abin da yake iya mana magana iya tawassali da wannan abin. Allah ya bai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara, shi isa ya ɗauki rajin taimakon marayu. Kai kanka babu abin da zamu ce maka shugaban wannan jirgin na taimakon marayu Alhaji Ibrahim Mu'azzamu Mabo, sai dai Ubangiji Allah ya kama babban rabo.
Ɗan na Audu gidan shanu kenan, Wanda kammala jawabin nasa ne kuma sai ita ma Hajiya Jamila Sunusi ta yi jawabin godiya.
Ni uwar marayu, an taimaka min, gidana da damunan nan ya zube, to amma ga cikin yardar Ubangiji Allah ya nuna mini a mafarki, to ashe abin gaske ne. Gashi gidanmu ya rushe, gaban gidanmu muna kwana a haka, to sai Allah ya kawo mana wanda ya taimaka mana, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Har yaro na ma yanzu ya koma ci gaba da makaranta, daman saboda ya samu a gina, to kuma sai Allah ya kawo wanda zai gina mana. Wannan jirgin na Ibrahim Ma'azam Mako, muna godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Mun ji wasu ma da yawa muna ji, to kuma gashi abu ya zo kanmu. Allah ya kawo mana Gawuna gashi da Murtala Sule Garo. Tun da gidan nan namu ya rushe tun da damuna, to aka muke kwana, sai buhu muka kara, shine Allah Ubangiji ya taimake mu ya kawo mana wannan jirgin na Ibrahim Ma'azam Mako, shugaban ƙungiyar Gawuna Hasfom. Nan take an kawo mana bulo da suminti, suminti an kawo mana shi guda 10, bulo kuma guda 500 aka kawo mana. Sannan wannan jirgin na Mako ya ce ba zai tafi ba sai an fara wannan aiki, to muna godiya. Allah ya kawo mana Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Murtala Sule Garo, albarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma ma zan mako, Ubangiji Allah ya kawo maka babban rabo, Allah ya tsare maka kasuwancin kai, kare maka shi.
Hajiya Jamila Sunusi kenan yayin karɓar tallafi da gidauniyar Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabo ta bayar. Yanzu kuwa sai yankin Kano ta Kudu, inda matashi Salisu Ado Kwaɗe ke cewa wani zagaye da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke yi ya nuna ƙarara babu abin da ke gaban face hidimta wa al'umma.
Wancan tsohon sanata dama haka mana illoli a Kano ta Kudu, yayi da zuwan zababben sanata mai girma Abraham Kawu Sumaila, dubu jiran mutum ɗaya mai uban mara uba mai uban ma ina masa rana, sai dai shiga igano lungo da sako. Yanzu kada kuma ta al'ummar Kano ta Kudu, ku gano ne ba jiyo bane. Mai girma zababben sanatan nan a ranar Litinin da ta tashi ifara zagaye ga al'ummar Kano ta Kudu lokal 10 da zai fi izar zaga igano illar da wancan bawan Allah iyo al'ummar Kano ta Kudu. Bawan Allah nan izo ya shiga garin karamar hukumar Sumaila, ya shiga lungo da sako, ya shiga asibitai, izo ya shiga makarantu, idudduba igani, izo ya shiga hanya lungo da sako wanda babur ma kun kafa ba ta gaba dan a saba zai samu su shiga da shi. Mai girma zaɓen sanata, Allah ya ji kan magabatan, kana tiritiri ga al'ummar Kano ta Kudu. Wancan bawan Allah mu ba mu saka yi wa al'ummar Kano ta Kudu illa ba, sai a wannan karan zuwan zababben sanata mai girma Abraham Kawu Sumaila. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, ya kamata ka daki kuduri a majalisa ka domin ya amin abubuwan da ilahi ga al'ummar Kano ta Kudu. Bawan Allah nan bai ba mu ruwan sha ba, bai ba mu wutar lantarki ba, bai taimaki wanda ya kamata ya taimaka ba, bai inganta mu da ilimi ba, bai inganta mu da ruwa ba, bai inganta mu da wutar lantarki ba. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, ka daki kuduri a majalisa domin ya amin abin da ya ci al'ummar Kano ta Kudu. Wannan bawan Allah ya mana illa. Yanzu kada ku manta, mai girma Abraham Kawu Sumaila a ranar abin da ya ɗauki kafa ita fi karamar hukumar Rogo da Karaye, ya shiga makarantu, ya shiga asibitai, ya ga illar da wannan bawan Allah iyo al'ummar Kano ta Kudu. Mai girma Abraham Kawu Sumaila ya zauna da su, ita tattauna da ma'aikatan ciki, yace ku zo ku zo ku saurari abubuwan da zan karanta muku. Mai girma da Kawu Sumaila alƙawari akan sai ce za ku ji daɗi ga wannan karan gani al'ummar Kano ta Kudu da yake wakilta. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, Allah ya ji kan magabatan ka dan kana titi da fama da al'ummar Kano ta Kudu. Wancan tsohon sanata, wallahi ka tafi kenan hayata hayata kai da wannan kujera, sai da ka taba ji da an ce an yi, amma ga zuwan babban sanata, waliyin sanata, ustazin sanata, mai girma Abraham Kawu Sumaila ya inganta mu ga ilimi ga al'ummar Kano ta Kudu.
Salisu Ado Kwaɗa kenan, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. NNPP da muka jiyo hadimi na musamman kan harkokin yaɗa labarai, wato Honorable Bashir Sanata, ya shigo da faɗin tasu ta bambanta da saura, la'akari da irin ayyukan da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke yi wa Kanawa.
Duk da yanayi na shari'a da kuma 'yan adawa da suke ƙoƙarin ɗauke hankalin gwamnatin Kano, amma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da gwamnatinsa kullum ƙoƙari suke don ganin cewar sun sada mutanen Kano da ci gaba da kuma tallafar rayuwar 'ya'yan Kano, wanda a yau ɗin nan Alhamis sai da mai girma gwamna a ƙarƙashin mulkinsa kwamishinan ilimi na jihar Kano ya rubuta takarda ga ma'aikatar sufuri, wanda kwamishinan sufuri shi kuma ya kuma rubuta memo ya kai wa gwamna cewar akwai motoci da tsohuwar gwamnatin Kwankwasiya ta samar don kai yara makaranta don a taimake su kuma su samu ƙarfin gwiwar yin karatu, wanda gwamnatin Ganduje da ta zo aka ɗebe motocin nan aka je aka tare su guri guda, aka kasa gyarawa, aka daina morar motocin nan, wanda yanzu mai girma gwamna ya bada umarni aka gyara motocin nan, aka yi musu fenti, suka dawo sababbi kalkal gwanin ban sha'awa, wanda yanzu hakan nan motocin nan yau ɗin nan an fito an kaddamar da su sama da guda 60, wanda za su rinka kai yara makaranta, suna ɗauko su, suna zagayawa, suna zirga-zirga a ƙwaryar birnin Kano domin ganin ilimi ya bunƙasa, domin ganin an ƙarfafa harkar ilimi a jihar Kano, wanda wannan ba ƙaramin abin a yaba bane ba, wanda gwamnatin baya shekara 8 saboda ba su suka ƙirƙiri motocin ba, saboda ba 'ya'yansu ne 'ya'yan talakawa suke hawa motocin ba, aka yi biris aka ƙyale motocin nan, wasu suka lalace, amma yanzu an kula da motocin, an inganta su, an sabunta su, kuma za su fara daga ranar Litinin ɗin nan mai zuwa.
Honorable Bashir Sanata kenan, hadimi na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamnan Kano. To amma sai dai mabiya jam'iyyar APC na cewa a gani a ƙasa dangane da batun wakilcin sanatan Kano ta tsakiya, wanda muka ji Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadu na ajiye wata ayar tambaya kan wasu kalamai da Sanata Rufa'i Sani Hangaye a baya-bayan nan.
Na ji sanatanmu na Kano ta tsakiya, Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga, jiya yana tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, musamman ƙananan hukumomi nan guda 15, da cewar ya yi ƙoƙari wajen kamfato abin da zai amfanar da wannan yanki namu. To fatan da muke yi, Allah ya sa ba amfani aka yi da al'ummar ita wannan yanki namu ba, aka yi amfani da yawanmu da ya faɗa, aka yi amfani da yawan mazaɓunmu da yawan local government ɗinmu ba, aka danƙa masa haƙoƙinmu na Kano Central, wanda muke fatan idan wannan abin an yi amfani da shi kuma an danƙa masa haƙoƙin namu kamar yadda ya ce ya sa babban ƙoƙo ya kamfato, to ya zama na cewar an sa babban ƙoƙon kuma an kamfata ma al'ummar ƙananan hukumomin nan guda 15 manya-manyan ayyukan da za su amfanar da rayuwar al'umma ta fuskar ilimi, ta fuskar aikin yi, ta fuskar samar da tsaro, ta fuskar samar da ci gaba mai ɗorewa a yankunanmu na ƙananan hukumomin nan guda 15. Kada a yi amfani da mu kuma a samar da wasu damarmaki wanda kuma zai zamanto cewar mu ne koma baya. Idan ka kalli Kano ta Arewa, ka kalli Kano ta Kudu, abin da sanatan da suka je a tare a kuma jam'iyya ɗaya yake yi, zaka ga yanzu ya nuna maka cewar mu ne koma baya. To amma alhamdulillahi, taken da al'umma suke ma Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura a yanzu shine mai matse ice yayi mai, kuma an matsa ice ya fito yanzu yayi mai.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, hadimi na musamman ga Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura. A ƙaramar hukumar Bebeji kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi aka jiyo na rushe majalisar zartarwarsa. Ko menene dalili?
Na rushe majalisar zartarwa ta, wato supervisory councilors and advisors. Na yi wannan ne ba da wata manufa ba, su yi haƙuri. Muna godiya ƙwarai da gaske da yadda suka ba da gudunmuwarsu a ƙaramar hukumar Bebeji, suka sadaukar da lokacinsu da dukkanin abubuwan da yake gabansu ganin cewa sun haɓaka ƙaramar hukuma. Ma a yau na sanar da su cewa aikinsu ya zo ƙarshe, tunda dama ce ta da iko na shugaban ƙaramar hukuma. A matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Bebeji mai cikakken iko, na gode musu, na musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba su abin da ya fi abin da suka bari. Kuma nan ba da jimawa ba, insha Allahu, zan yi naɗi wanda ya dace, wanda al'ummar Bebeji za su yi alfahari da wannan naɗi, insha Allah.
Honorable Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi kenan, shugaban ƙaramar hukumar Bebeji. Kuma gabanin mu sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala bisa angon cewa da zai yi a wannan Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Isiyaka Rabi da ke Goron Dutse, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.